Matasa, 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 Allah shi muku albarka. Allah ya taimake ku, ku dawo layin neman aure gidajen ahli sunna. Kun mun alƙawali tsakaninku dawa.
من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Alhamdulillah, ga mu a Abuja ba dan mu ja baya ba. Wannan ƙungiya mai tarin albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya rahimahullah ya kafa. Allah kai wa malam rahama, Allah saka wa malam da alkhairi, Allah ji dan babban malamin sa na sunna Sheikhul Islam a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahumullah. Allah ka lulluɓe su Sheikh Usman Dan Fodiyo da rahamarka da jin kanka. Ya Allah ka saka musu da alkhairi da su da almajiransu. Kuma Allah mun gode maka. Allah ka tausaya mana. Allah kana tausaya mana. Allah muna godiya gare ka. Ka ba mu magajin malam na ƙwarai, fadilati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah wa ayyadahu Allah wa nasarahu Allah wa a'anahu Allah. Allah ka tsare mutuncin malam, ka ƙara wa malam daraja, ka ƙara wa malam albarka, ka ƙara wa malam ɗaukaka. ‘Ya'yan malam na jini Allah ka ƙara musu albarka. Mu ‘ya'yan malam na addini Allah ka ƙara mana albarka. Wannan ƙungiya mai tarin albarka da Allah ya kawo ta a garin Abuja a yau cikin wannan dare na 9 ga watan 8 na musulunci, watan Sha'ban, bayan hijirar Sayyidul Wara Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam 1446, kuma yau muna ranar 8 ga watan 2 miladiyar Isa bin Maryam alaihi salam 2025, haka wasu ke faɗi. To jama'a, ni dai in yadda na ji kowa haka ya ji, wato da sai in ce malam abin da ya rage kawai ka zo ka karkare mamu ko mu tashi zuwa ga wani aikin. In dai wa'azi ne mun wa'aztu, mun ji, kuma Allah ya sa ni dai na fahimta. Tun daga kan malami na farko, shugaban malamai na Abuja, jan hankalinmu da ya yi, da faɗakar da mu da ya yi, har zuwa kan malamin da ya biyo bayan shugabansa ya yi wa'azi. Me nake nufi? Bafullace ya yi wa'azi aka kirawo Babarbare. To ai kun ga Bafullace ne shugaba ko? To shugaban malamai na jihar Borno, ana ƙara ma albarka. Ba abin da zan ce don ba ni da abin cewa, sai dai in ɗan tuna muku tarihi kaɗan.
Sauka. Karatuttukan nan da malamanmu suka yi mamu akan mu lura da tauhidi, mu dawo bisa hanya. To mu dubo izala a da da yanzu haka take? Tambaya ku nake. Da haka kuke aure? Ka taɓa ganin ɗan izala ya bar gidan izala wajen neman aure? Ya je gidan masu wata aƙida a da? Ko an ɗaura mai ita zai kwance ya gudu. Kun yadda? To ya aka yi yanzu kuke auren 'yan shi'a? Ina izalar? Ya kuke auren 'yan ɗariƙu? Ina izalar? To ku dawo layi. Ku dawo layi. Da in muka tafi wa'azi, barin gaya muku, nama ma sai mun san waye yanka. Ko kaza ce, ko rago ne, ko saniya ce, sai mun san waye yanka. Yau haka kuke? Kun zama komi ya zo muku ku ci ko? To ina aƙidan nan? Ina aƙidan izala da aka sani? Ina kuka kai ta? Ba daɗi. Nan ba ku da amsa. To ni ina tambayar matasa, kar kowa ya magana sai matashi. Matasa, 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 Allah shi muku albarka. Allah ya taimake ku. Ku dawo layin neman aure gidajen ahli sunna. Kun mun alƙawali tsakaninku dawa? Za ku ci gaba da neman wacce ba 'yar aƙidar ahli sunna, 'yar izala ba? Wacce da ita da babanta da innata suna ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, za ku ci gaba da neman irinsu ku aura? Ko budurwa ce daɗa ko bazawara ce? Kun yi alƙawali tsakaninku dawa, tsakaninku dawa, tsakaninku dawa? Kar ku yi yaudara, kar ku yi ƙarya, ku gaya mana gaskiya. Yanzu za ka ce malaman nan da suka yi wa'azi ga sunan manya, gidajensu za ka ce ba 'ya'ya mata zawarawa? Za ka ce ba 'ya'ya mata 'yan mata? Babu. To kun aure su ne duka, hatta kai ga tilan ne ku je gurin waɗansu masu wata aƙida ku nemi auren? A? Duk malaman da suka yi wa'azi ba wanda bai da 'ya budurwa a gidansa. To ya kuka yi kuka bar su, kuka bar 'ya'yan ahli sunna, ba kyawawa ne a cikinsu? In kyau kake so, kai da ganin malam wani gasan Allah da 'yarsa za ta zama kyakkyawa. Malam wani ma da ya wa'azi a nan wurin, kai ka san Allah da 'yarsa za ta zama kyakkyawa. Daɗa bazawara ce ko budurwa? To dan tsakaninku da Allah, kuna da lalurar da ta sa kuke barin 'ya'yan ahli sunna ku je ku nemo auren waɗanda ba ahli sunna ba? A zo za a yi aure, 'yan mata su taru su ta batsa, su yi waƙoƙin iskanci, a yi kiɗe-kiɗe na iskanci, a yi raye-raye na iskanci, a ɗora bidi'o'i iri-iri. Wanda ke da jarin miliyan 10 a yau, in ya shiga wancan gida ko waɗancan gidaje ya yi aure, da ƙyar zai tsira da miliyan 3. Miliyan 7 ta tafi a bidi'a. Daidai ne? Ya dace? Ya kamata? Yana da kyau? Za ku ci gaba da yi? Ba kwa jin daɗi matasa. Matasa, kun face kun yi alƙawari. A? Duk jihohin nan ko ina ka je neman aure cikin ahli sunna, in Allah ya yarda aka bincika aka samu kai ahli sunna ne, gidanku ahli sunna ne, za a baka auren nan in Allah ya yarda. To ku kuma iyayen 'ya'ya, iyayen 'yan mata, iyayen zawarawa, me yake damun ku ne kuke barin ahli sunna har ku ɗau 'yarku ku bai wa ɗan shi'a? Me kenan kuka yi? A? Me zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wanda yaje bai yarda da hadisi ba, ai ya zagi annabi ne.
Kuma wanda ya bai yarda da hadisi ba sai alqur'ani, ai ya karyata alqur'anin ne. Ya aka ya samu alqur'anin da yake cewa ya yarda da alqur'anin? Ta wajen waye alqur'anin ya zo mai? Ku ce mun ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? Ko kuma kuna shakka ne? Ko yan shi'a ne tare da ni? Ko ahli sunna ne? Ko ahli sunna ne? Ko ahli sunna ne? Wanda ya ce ya yarda da alqur'ani bai yarda da hadisi ba, wannan mutum musulmi ne? Ya jefa wato kamar ya ce ne la ilaha illallah yake cewa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aka ce faɗi ya ce shi bai yarda ba, kaga wannan kafiri ne. Amma yarsa zaka aura? Dan shi'a zaka auro, zaka baiwa yarka? Eh? Ka ɗau yarka ka baiwa dan shi'a? Aqida ku kenan? To aqida izala dai, dan izala ya auro yar izala. A? Baban yar izala ya aurar da yarsa ga dan izala. Kun yadda? A? Shugabannin malamai na jihohi, na local government, na rassa, ku tashi tsaye wajen karantar da mutane su gane ai ba wai kiyayya ce ta wata gaban rayuwar duniya tsakaninmu da 'yan ɗariƙu ko tsakaninmu da 'yan shi'a, a'a, aƙida ce ta raba mu. Ko ba haka ba ne? In ban da aƙida mai mu da su, su gyara aƙida su zo mu tafi. Shehu Usman Dan Fode da gama da hulla bi rahmati, abubuwan da ya a ƙasar nan na jihadi ai yayi ne akan a gyara aƙida, kuma Allah ba shi nasara, ya ci nasara, ya kafa daula, kuma tilaka ce daular Usmaniya, ko kai waye ko mun karatunka, Allah ya ɗaukaka su shehu akan wannan matsaya. To haka Allah ya ɗaukaka Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Sheikh Ismail Idris, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ka taimake su, Allah ka taimaki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah nake roƙo ya ƙara tsare shi. Jama'a ku lura da wannan da kyau. Dan Allah, a da in kifi ne, in kifi ne ai wannan shi dama tunda ba a ce a yanka ba, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an halatta ma mu jini biyu da mushe biyu, jini biyu saifa da hanta, mu ci mu soya. A suna jini biyu, wannan duka halal ne a musulunci, mu dafa ko mu soya ko mu gasa mu ci. Hakan nan mushe biyu an halatta mu, fari ba a yanka fara, ba a yanka kifi, wannan sai mu dafa kamo kifi, ba mu cewa a gurin wa muka saya ko a gurin wa za mu sayo kifi, in dai kifin ne. To amma in ba su ba, ba za mu je mu sayo naman raƙumi a gurin wanda ba mu yarda da aƙidar shi ba, ko naman rago, ko naman tinkiya, ko naman saniya, ko naman sa. Waɗannan dai samani ta azwajin ɗin nan da Alƙur'ani ya gaya muku, dabbobi ne guda takwas. In ka ce sa sai ka ce saniya, mun samu nawa? In ka ce akuya sai ka ce bunsuru, an samu nawa? Sai mu ce rago, sai ka ce tinkiya, mun samu nawa? Sai mu ce raƙumi, sai mu ce raƙuma, ko mu ce taguwa, mun samu nawa? To waɗannan su ne dabbobin ni'ima. Hikima sai Allah. Allah da barka ta'ala ya halitta mu su, ya sa mu rayu wuri ɗaya, ya cire musu hankali da kishi. A gaban da zaka kama ɗanta ka yanka ba za ta gudu ba, gobe ma tana nan tare da kai. Ba za ka yi wahala ka shiga daji wajen kamo ta ba. Na ga ba kira ta wahash ba, aka kira ta abin na an'am, dabbobin ni'ima. Wani wuri gurin aka je da su, su ɗin nan bahima ce saboda ba sa magana. To in muka dubi waɗannan dabbobi, su ba a magana a yanka su. In raƙumi ne mun riga mun faɗi, in tinkiya ce, in akuya ce, in rago ne. To jama'a, mu lura da abin da muke ci, mu lura da abin da muke ci. Kar mu je mu dinga sayo nama wanda yanzu abubuwan da shugaban malaman na jihar Filato ya faɗi tsantsar gaskiya ce, wa'azi ne na Allah da Annabi ya yi mana. Mutumin da bai iya alwala ba, bai san yadda ake kama ruwa dan bawali ko dan bayan gida ba, bai san wankan janaba ba, bai san la ilaha illallah ba, bai san Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba, kun karɓi kuɗinsa, Wai kun biya, ya biya aikin haji. Wai wani da ya je aikin haji ba don kar bare bari su yi dariya ba, da ya dubi Ka'aba ya ce wannan ɗaki ya shi kuɗi, wai ya shi shanu. To jama'a, ai kaga shi ya ɗauka kawai ya zo ya kala haƙori a ce ya Hajj, kamar da malam ɗin ya faɗi a wa'azinsa. Da motsi ke na ga waɗansu su je su dawo a je Alhaji, yawa shi kenan. Naga in ya dawo zai iya kashe wanda ya ga dama, zai iya ɗebe dabbobin wanda ya ga dama, zai iya yin zina, zai iya yin luwaɗi da shauransu. Jama'a, ku lura da wannan da kyau. Zan rufe wa'azina in Allah yarda da cewa ku lura da laifukan da muke yi. Kar ka manta da kanka. Matasa, muna cikin damuwa. A ce wai an zo ɗaurin aure, wa za a ɗaura aure? Wai da wane da wane, wane ne mijin wane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ku ce wai ku je kasuwa ku samu masara da arha, shinkafa da arha, gero da arha, maiwa da arha, wake da arha, sannan a bar muku lafiyar jikinku. Wannan kun karyata Alkur'ani kenan. Kun tsokano Allah, almuntaqimu ne. Ya ce ku bari, ga malamai nan sun gaya mana, ku bari, malamai sun gaya mana, ku bari, malamai sun gaya mana, ku yi, malamai sun gaya mana, kun ƙi, kun ƙi barin na barin, kun yi nan hana. To shine sai Allah ya ce to bari a ɗan taɓa ku, bari a ɗan taɓa ku. Sai ka je kasuwa da kuɗin ga 100,000, sai ta ƙare 100,000 ɗin a albasa. A? In ka yi za ka samu ɗan gauta, ‘yar ɗan kaɗan. 100,000 ta tafi ina? Ta tafi a cefane, ba ma abinci ba. Sai ka ji yau wane ba lafiya, sai ka ji yau an ce wane ya mutu, yau wance ta mutu, gobe wane ya mutu. To duk wannan Allah baya kawowa sai da laifuffukanmu. To laifuka sun yawa. A ce wai wasu na abin wai luwaɗi. A? Duk laifi in ba kafirci ba, ba mai laifin, ba mai nauyin luwaɗi. Shine laifin da duk kun karanta malamai. Ku ci gaba da karantarwa. A ɗau gari a yi sama da shi. Sama na jin motsinsa a kifo. In ban da ‘yan luwaɗi ba wanda aka yi wa haka. To a cikinmu ne wai waɗansu sai su yi amfani wai suna da ‘yanci. Wai a ɗaura auren jinsi, namiji da namiji a ɗaura musu aure. A ja ga wata ma za ta auri wata. Jiya muna karatu da iyalaina sai Allah ya kawo mu wannan ayar. Na ce masu to bisa tunda ni da ku ne. Amma yanzu ma ba rashin kunya zan yi ba. Zan rufe da wannan. Sai na ce da su tsakaninku da Allah inda da dama dama, inda da dama dama, sai da na karanta musu sau bakwai. Na ce sau nawa na faɗi? Suka ce sau bakwai. Sai in ce to dama dama ma ɗan luwaɗi da ‘yar maɗigo. Domin ɗan luwaɗi ƙila ga ce ai ya sanya zakarinsa cikin duburan wannan mutumin. Na ce to dubura Allah bai sa mata ni'ima ba. Allah bai yi ta don a sadu da ita ba. Allah ya yi dubura ne don abubuwa biyu, bayan gida da hutu, in ji Hausawa. Ita ce in za ka yi gatsalin daga ce da tusa. Amfanin dubura kenan. To sai mutum ya ce wai zai je ya zuba wai maniyinsa a wurin. To Allah kuma ya alƙawarin wanda duk yayi haka zai kamu da ciwo. Wanda aka yi wa zai kamu da ciwo. Sannan zai samu talauci. Sa'an nan zai samu ƙasƙanci. Sa'an nan zai samu wulakanci. Sa'an nan ba zai faɗi a ji ba. Ba don wa'azin wannan dattijan malami mai albarka a Sheikh Muhammad Sani Hajingir ba, da ba mu san yadda muke ba a yanzu. Saboda haka wannan wa'azin da malam yake mamu, mu lura da ya ce musulmi da musulmi, ai ba yana faɗin ra'ayi ba ne. A in ka bi abin da Allah ya ce, wallahi za ka zauna lafiya. Amma kun zauna jama'a, a ce wai za a zo wai birni kamar birnin kaza, ba sai na faɗi sunan birnin ba. Wai an zo ne za a ɗaura aure wane da wane, an zo ne za a ɗaura aure wance da wance. To sannan mu zauna lafiya. A? Amma lokacin da ba a irin wannan, wallahi za ka tashi daga nan Abuja ka yi Kano ƙarfe 10, ƙarfe 11 dare, 12 dare, har ka kai Kano. Allah yadda, sai dai Allah kake tsoro, ba mai tare ka, ba mai ƙwace maka, ba mai kashe ka, ba mai sace ka, kowa kawai yana tsoron Allah. To yau fa Gwada mana dan ubanka. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.